Wani annabi da aka bawa annabi labari. Wasu malaman suka ce tilkar rusulu ma'anarsa wayancan la annabawa da muka baka labarin abin da ya shafe su, to faddalna ba'dahum ala ba'd, lalle mun fifita shashen wannan annabawa akan wani shashi. Minhum, daga cikin wayannan annabawa, man kallama Allah, akwai wanda Allah ya yi magana da shi, akwai wanda ya yi magana da Allah, shine annabuwa Annabi Musa. Wa kallama Allah Musa takliman. To lafazin tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, wayannan manzanni Allah ya fifita shashen su akan shashe. Wasu malaman tafsirin suka ce irin yanda annabi ya tarar da su a sama ta ɗaya, ya tarar da annabi Adam, sama ta biyu, sama ta uku, da dukkanin sama akwai annabawan da annabi ya tarar. Aka ce to haka ne darajar da take tsakanin kowanne da junansu. Kuma annabi daga nan ya wuce sama ta bakwai, ya tafi har zuwa Sidratul Muntaha, ya gana da Allah. Wannan ya nuna annabi Muhammad ya zarce ragowar annabawan ta fuskar daraja. Ina ba ta binci wannan. Wannan alal itlaq babu wani annabi da ya kai annabi Muhammad alal itlaq a wajen Allah, in dai halitta ce. Malamai ma suna da tattaunawa wajen guda uku. Wasu suna ganin ba za a ce shine wai afdalu khalqillah ba. Akwai malaman da suka faɗa haka, kuma malamai ne abin da ya kwashe su shine akwai mala'ika Jibril, suna ganin kamar ya fi annabi. Wannan kuskuren fahimta ne. Alal itlaq babu wani halitta da Allah ya yi wanda ta kai daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine imamul anbiya, shugaban annabawa, jagoran su gaba ɗaya, limamin su gaba ɗaya, wa imamul rusul, shine kuma cikamakin manzanni, limamin su gaba ɗaya, khatimul anbiya kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi masa darajar da in ba Allah ɗin ba babu ma wanda ya san darajar manzo Allah ɗin. Duk wani abu da ka sani, ƙarshe dai in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, menene gaba? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Daga Allah sannan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi abubuwa na ban mamaki, abubuwa da yawa da bai bawa annabawan nan ba da za mu ambata, ya dunkule ya bawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai ta kai sai da Allah ya zauna da annabawan nan, ya yi alkawari da su cewa da a ce za su zo su samu annabi, za su narke su bi shi, ya zama su ba annaba ba ne, shine annabi. Suka ce sun yadda. Sannan Allah ya tabbatar da su a mazaunin annabawa, wanda da ba su yi wa Allah wannan alkawarin ba, da ba za su kasance a matsayinsu na annabawa. Amma sai da suka yi alkawari da Allah akan haka. Shi sa wata rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tarar da Sayyidina Umar dan Khattab yana karanta wani ɓangare na Attaura. Annabi ya gaya masa, ya ce alqiha ya Umar, Umar ka yi watsi da wannan takaddan, ajiye su a gefe. Yanzu lokaci ne na annabi Muhammad, ba wani annabi ake magana ba. Ya ce laukana Musa hayyan, da annabi Musa zai rayu zuwa yau, ma wasi'ahu illa tiba'an. Ya ce ba abin da zai hana annabi Musa ya ajiye littafinsa da hannunsa ya bi ni a mazaunin almajirina. Kaga wannan yana nuna ma matsayin wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga a nan kamar an fara ambatan nau'in daraja annabawa ne da aka ce faddalna ba'dahum ala ba'd, sai aka fara nau'anta ma minhum, daga cikin annabawan da Allah ya fifita ya daraja, man akwai wanda ya kasance kallama Allah, Allah ya yi magana da shi, ya yi magana da Allah. Shi ne annabi Musa muka ce ko da nassan aya wa kallama Allah Musa takliman, Allah ya yi magana zance da annabi Musa, shi sa ake ce masa kalimullah. To in ko haka ne kenan wannan ya nuna annabi Musa yana cikin annabawa masu me daraja. Na farko mursali ne, kuma yana cikin ulul azm. Wa rafa'a ba'duhum darajat, Allah ya ce mun ɗaukaka darajar shashi akan shashi. Idan magana ake ta daraja, Allah bai yi mai daraja kamar annabi Muhammad ba. Malamai suka ce rufi'a ila sama'i sabi'a, shine annabin da Allah ya ɗauke shi sai da ya kai shi sama ta bakwai. Wa wasala ila sidratil muntaha, sai da aka wuce ma saman bakwai ɗin aka je gurin da ake kira sidratul muntaha. Sun ma'ada, daga nan Allah ya dawo da shi kuma dai duniya cikin almajiransa. Sai gashi kuma ya akulu ma alfuqara'i wal masakin, yana sa hannu saboda tawadu, yana cin abinci tare da fuqara da almasakin. Sannan malamai suna da tattaunawa don ka gane matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da aka yi mi'raji da shi, Isra'i shine daga ɗaukansa da aka yi daga masallaci mai alfarma zuwa Baitul Maqdis, wannan shine Isra. Mi'raj kuma shine ɗaukansa da aka yi da Baitul Maqdis zuwa saman bakwai ɗin nan, shi ake cewa mi'raji. To da ya wuce ya je, ai ya gana da Allah. Ibn Kasir ya kawo a cikin Isra wal Mi'raj, an zo gurin da shi kansa mala'ika Jibril tsayawa yi ba zai iya karawa gaba ba. Annabi ya waiga ya ce, za ka yi dan uwana Jibril, ba za ka zo mu ci gaba tafiya ba? Ya ce, bari in tabbatar ma da wani abu, in dai halitta ce ta Allah, banda kai ba wanda ya taba zuwa nan gurin. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma a nan ne ya magana da Allah. Malamai suka ce tsakaninsu akwai hijabi. A nan ne malamai suke saɓani tun daga kan sahabbai har zuwa yau, malamai suna saɓani akan wannan matsalar, shin ya ga Allah ido da ido ko bai ga Allah ido da ido ba? Akwai ruwaya daga Imamu Ahmad da ya ce lallai ya ga Allah ido da ido. Akwai ruwayar da Imamu Ahmad ya sukuti, bai ce eh ba, bai ce a'a ba. Da yawa daga cikin magabata irin su Abdullahi dan Abbas sun tafi akan cewa Annabi Muhammad ya ga Allah da idansa na goshi. Nana Aisha tana cewa bai gan shi ba. Kaga wannan saɓani ne tsakanin mai sahabbai. Amma Hassanul Basri idan ya zo wajen tafsirin Alqur'ani a gaban ɗalibansa yana cewa, wallazi nafsu Hassanul Basri biyadi anna Muhammadan ra'a rabbahu bi aini ra'sihi. Hassan al-Basri sai ya ce, na rantse da wanda raina ni Hassan al-Basri yake hannunsa, haƙiƙa tabbas Annabi Muhammad ya ga Allah da idansa na goshi. Haka Hassan al-Basri yake rantsuya. To wannan saɓani ne tsakanin malamai, amma ni abin da ya fi kwanta min a rai shine Annabi Muhammad ya ga Allah tuni. Ni ba na jin ma wani kokwanto akan wannan, ya kai ya gan shi. Da Annabi Musa bai kai ga Allah ɗin ba, sai dai ya ga haske. Bal ma su ma'i da aka ɗan masa tajalli, aka saki ɗan wani haske, Annabi Musa su ma'i fa kharra me Musa me sa'iqa, faɗuwa in isu ma. Amma Annabi sai da aka kai shi tsakaninsa da Allah hijabi ne. Wannan zai nuna maka matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana da haƙuri, yana da juriya, yana da kirki, yana da kyauta, yana da karamci, yana da afuwa, yana da juriya. Tunda ake yin annabin da ya tattara al'amura, ba a taɓa yin annabin da ya tattara al'amura irin na annabi ba. Idan ka zo batun haƙurinsa kawai, iya haƙuri, a shekara ɗaya matarsa Khadija ta rasu, ba jimawa amminsa ya rasu, ba jimawa duk wanda yake kewaye da annabi yake samun sanyi sai da ya faɗi ya rasu. Shi sa ma aka kira wannan shekara amul huzn, shekarar baƙin ciki da damuwa. Amma wannan bai sa annabi ya girgiza ya bar wannan abin da yake na da'awa ba. Ɗansa Ibrahim ya zo ya samu lalura, ‘ya'yansa da yawa sun rasu a gabansa. Duk kusan ‘ya'yansa banda Fatima babu wanda annabi ba a gabansa ya rasu ba, banda Fatima ita kadai. Ranar da ya zo ya ga Ibrahim yana makwarkwadar rasuwa, annabi ya zo ya ɗauke shi sai ya hawaye. Abdurrahman bin Auf ya ce masa, ya ma'aikin Allah, har da kai ana hawaye? Ya ce, ya ba zan yi hawaye ba? Ya ce, wannan ai rahama ne da jin kai, sai dai iya hawayen. Amma ya ce, wala naqulu illa ma yarda rabbuna. Ya ce ba abin da za mu faɗa a wannan bakin sai abin da zai sa Allah farin ciki, sai abin da zai yarda da Allah. Saboda tsagwaron tawakkali, yana da ƙarfi na jiki, ga ƙarfi kuma na imani. Ƙarfi na jiki da Allah ya bashi, Sayyidina Ali da dukkanin sahabbai sun tafi cewa idan yaƙi ya gumurzu, fitinar yaƙi ta kaure, ta tsananta, sahabbai suka shiga tsanani, dukkanin sahabbai bayan annabi suke dawowa su faki. Dukkaninsu da a Kandak da aka zo ana fatsa dutse, kasawa suka yi, suka buga, in an sa gatarin ma dawowa yake saboda tsananin bakin dutse da aka tarar. Dole suka da suka ce, to ya ma'aikin Allah, wannan dutsen fa ba zai faso ba sai in ka zo. Yana zuwa ya gyara gwadansa, ya ɗau gatari yana bugar dutsen, sai da ya bismillah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya bismillah ya sadu dutsen, sai dutsen ya tarwatse. Sai ce, to ga ƙasa kaza can ta kafirai da kuke ganin ta yi tsauri, to Allah ya bani ita, ku ne za ku ci ta da yaƙi ta zama musulmai. Duk sara ɗaya sai ya ba su wannan amsar. Wani sahabi a nan ya ce, a nan ne muka ga tsagwaron ƙarfi da Allah ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka kuma a yaƙi, idan yaƙi ya kaure, rigima ta yi rigima, arna sun turnuƙo ƙura, to dukka sahabban nan bayan annabi suke komawa, shi kuma sai ya tsaya a gaba. Kuma a lokacin sai ya faɗi abin da shi ne daidai, sai ya ce, a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib.
Ce ni Annabi Muhammad ne, babu ƙarya a cikin wannan zancen, ni ne ɗan gidan Abdul Muttalib. Arna suna jin haushi da takura idan suka ga Annabi ya tunkaro gaba, saboda duk wanda ya zo sai dai uwarsa ta haifi wani wannan ranar. Annabi ya taɓa saran mutum da takobi sai da ya rabu gida biyu. Shine ake kiran saran ma a Hausar mu ta zaure shine saran kumbuɗiya. Duka ɗaya kawai, sun ce Ka'ab bin Ashraf, wasu sun faɗi sunan wani daga ciki wanda Annabi ya sara kawai ɗaya sai da ya tsage gida biyu, ya rabu nisfai ne, rabi da rabi, saboda ƙarfin saransa. Annabi ya ce babu wanda zai shiga tsananin azaba irin wanda Annabi ya kashe shi ko kuma shi ya kashe Annabi, saboda ƙarshen hasara kenan da yanke alaƙa da imani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba kamar mutane ba ne. Muna faɗa mu ce Annabi ɗan adam ne, ko ba ma faɗa? Saboda haka halittarsa take, haka Allah ya faɗa kansa. Amma ɗabi'unsa da akhlaqinsa ya zarce irin namu. Ai idan yanzu ni da kai mun yadda cewa wannan ba saɓani Annabi mutum ne, amma ta fuskar daraja daidai yake da ragowar mutane? Ta fuskar albarka daidai yake da mutane? Misali na farko, kaga ana cin gashin kansa. Wannan gashi idan ya je ya yi aski aka jika a ruwa, matan shi Annabi suna jika su ba su habbai in suna ciwon ciki, nan take ake warkewa. Idan kana so ka gane bambancin Annabi da ni ko kai ko ma waye, to kai a cire gashin ka mana a jika a magani a gani. Ai sai kuroda, ka san asibitin kuroda, nan kawai za a dangana da mutum. Duk wannan shehin nan da ake muƙaranar su da Annabi magana banza ce. Duk shehin da ka sake ka sha gashin kansa, wallahi ka kamu da lalura. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam za a cire gashin kansa, matansa gumin jikinsa suke ɗiba su yi turare da shi. Babu kuma wani turare da yake kamo wannan turaren a ƙanshi. Shi yasa wani sahabi ya ce al'arq, shi gumin ma a jikin maza Allah ka annahu lu'lu', haskensa da kyansa da yanda yake daga, ya ce kai ka ce diamond ne, saboda kyan gumin daga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sallallahu alaihi wasallam idan yanzu yana limami nan, sai a sallah kadai, wannan kususiyar ta shafi sallah, ba a ragowa al'amura ake nufi ba, a iya sallah ne. Idan Annabi yana tsaye yana jan sallah, duk abin da ake yi a bayansa yana gani. Irin yanda yake gani ta gaba haka yake gani kuma ta baya. Haka Allah ya yi masa wannan sinadarin. Na gaba, wannan 'yan yatsun nasa guda biyu ya riƙe su haka, ruwa ne ya dinga kwararowa. Adadin sahabban da suka fito farfajiyar wannan yaƙin sai da suka sha ruwan suka ƙoshi ba tare da ruwan ya tsaya ba. A bakin Malam Jafar na fara jin wannan maganar, ya ce kai ba a maka bayanin, ba sai an ma bayanin daga inda aka jono ruwan ko daga inda ruwan ya taho ba. Kai ka san daga gidan aljanna ne Allah ya injiniyarin ɗinsa, aka yi plumbing ɗinsa zuwa jijiyoyin Annabi. Su kuma sahabbai su ne wanda suka sha wannan ruwan famfon. Radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya ƙara wa sahabbai yarda. Duk wanda i sallah a bayan Annabi to ba daidai ike da wanda i sallah a bayan Sudais ko Shuraim ko Huzaifi ko dukkanin wani limami a duniya, duk ƙwarewarsa kuma duk iyawarsa ba. Annabi shine limamin limamu, limamin limamai. Shi limamin mala'iku ne, shi limamin aljanu ne, shi limamin mutane ne, kuma limamin mutanen ma zaɓaɓɓu daga cikinsu. To wa kake da shi da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Baka da shi a tarihin duniya. Ba wani ɗan adam da Allah ya baiwar da yawa Annabi Muhammad. Abinci ne aka zo ana ta yaya kaka naka, yaya za a yi da abincin, kuma yaƙi ya zo. Inda za ka san bambancin albarkar Annabi da ta kowa, sai ce kawo abincin. Da ya karɓa a tafinsa sai ya addu'a, sai ya zuba a tukunya. Iya wannan tafin hannun nasa shine yawan abincin. Amma ana magana sama da mutum ba adadi masu tarin yawa, sai da suka ci abincin suka ƙoshi, kuma abincin ya ragowa ba iya cinye shi ba. Ummu Ma'bad ta ce tun da nake, mijinta take ba labari, lokacin da ta haɗu da Annabi sau ɗaya, ta ce ban taɓa ganin mai kyan fuskarsa ba. Ta ce ban taɓa gani a duniya ba, ƙasiman wasiman. Ta ce mutum ne wanda yake rubu'atun min alƙawm, tsaka-tsakiya ne a cikin mutane, laisa bi tawilil ba'in wala alqasin. Ta ce shi ba dogo ba ne zankalakoki, kuma ba da gajere ba ne da rawada. Ta ce tsaka-tsakiya a cikin mutane. Sannan idan yana tafiya, ka annahu munjiru jaish, kai ka ce an kaɗo runduna ne. Idan yana tafiya kai ka ce shi kaɗai ne, amma ji za ka yi kamar runduna ce take tafiya, saboda yanda ake tafiya da yanda ake taku. Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce idan Annabi yana tafiya, ya koya mana hatta yanda za mu yi tafiya. Haka Sayyidina Umar ya faɗa.
Ya ce sai da Annabi ya koya mana yadda za mu yi tafiya. Shi a lokacin da yake tafiya, a lokacin da sahabbai sai dai su yi faffoti, saboda tafiyar tasa daidai take da sauri ake yi, kuma shi haka ne ɗabi'ar tafiyarsa, saboda ka gane cewa namiji ne. Kana Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bainan nasi rajula wa bainar rijali batala wa bainal abtali masala. Malamai suka ce shi ma'aikin Allah bainar rijal, idan ana bainan nas rajulan, a tsakanin mutane duk a tara mu duk duniya, ga Annabi a nan, ga adadin mutane na duk duniya, to shi kadai za a kalla a ce ga namiji na gaske, tare da duk ragowar fa maza ne, amma sai an tantance a ce kai, wannan shine ya amsa sunan namiji, sallallahu alaihi wasallam. To wa bainar rijali batalan, a tsakanin kuma mazaje, in an tara mazaje an tsuntsunto wayanda ake jin ƙarfafa ne, to manzo Allah shi kuma shine mai ƙarfin ƙarfin cikin su, shine bainar rijali batalan, wanda yake mai tumbe ƙarshe wajen ƙarfi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bainal abtal, a tsakanin gwaraza masu ƙarfi, manzo Allah kuma shi ake cewa masalan, abun kwatance a cikin su. Da za a buga a buga wata alama, to Annabi shi yake zama abun kwatance. Baka ganin kanin Sayyidina Ali ne, irin yanda ya dinga yi da su irin Amr bin Abdul Wud? Kaninsa ne ba Sayyidina Ali, amma duba yanda Allah ya masa ƙarfi. Amma Sayyidina Ali da kansa ya ce ya san waye Annabi. Abbasu ya girma Annabi ta fuskar shekaru, irin yanda suke girmama Annabi, ya girma Annabi ta fuskar shekaru. Amma da aka zo aka tambaye shi aka ce, wai kaga tsakaninka da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai waye babba ne? Sai ya murmushi ya ce, yanzu kai ka tambaye ni waye babba tsakanina da shi? Ya ce idan aka ce in kana tambayar wanda ya fi shekaru adadin kwanaki a duniya, ya ce ni na fi shi adadin kwanaki. Ya ce amma in magana kake babba, to akwai wani babba bayan shi? Ya ce ba wani babba, duk duniya shine babba, mu ne yaransa. Irin yadda suke girmama shi. Idan ya yi alwala, ribibi ake na ruwan alwalarsa. Idan ya yi kaki, hadisi yana cikin Sahih Bukhari, sahabbai kai ka ce za su yaƙi kawukansu wajen saurin a hannun wa wannan kakin zai faɗo. Imam Bukhari ya ce in kuma kakin ya faɗo hannunsu, shafe fuskarsa suke, su shafe jikinsu, su shafe gashin kansu da kakin Annabi. Kai ba kusa wani abu ba, yaro ne zai baro kwarin Madina, can wani gari mai nisa daga Madina, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan Annabi ya shafa kansa, yaron baya buƙata in ya koma wajen mutanensa ya faɗa ya ce daga wajen Annabi yake. Ƙanshin jikinsa ne kaɗai zai gaya musu, za su ce kai daga wajen Annabi kake. Kuma wannan yana nuna ɗabi'arsa guda biyu. Ɗabi'a ta farko shine ya siffanta da tsafta da ƙanshi. Ɗabi'a ta biyu shine idan yanzu yaro ya je ya dawo an gamsu sai Annabi ya shafa kansa, ba zai zo ya tafi a banza ba, saboda iya mu'amala da jagoranci. To muna da jagora da ya kai Annabi? Muna da wani abin da za mu so duk duniya kamar Annabi? Duk duniya akwai wani karatu da za mu nuna wani ɗan adam sama da yadda za mu nuna Annabi? Wallahi babu. Ai wannan al'ummar ba ta taɓa samun rabauta ba irin yadda Allah ya turo Annabi a cikinta. Shi sa Allah ma da kansa ya ce, na yi muku baiwa da na turo Annabi a cikinku. Allah ya ce ya yi wa muminai baiwa da ya aiko manzon Allah a cikinsu. Ai babu baiwar da ta wuce wannan. Ga haƙuri, za ka yi masa wauta amma sai mai maka da alkhairi. Shi sa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da suka fi sha'awa kamar wani ba ƙauye ya zo. Su takatsantsan suke yi, sun san girmansa, sun san darajarsa, sun san kuma cewa ba abun wasa ba ne. Amma shi mutumin ƙauye yana da wauta, zai zo da jafa'insa. Wani lokacin idan ya zo zai iya matso kanar Annabin. To a lokacin sai su samu wani abu wanda ba za su iya ji ba, su in su ne ba za su iya wa Annabi wannan ba. Wani fa daga nesa ya ce ya Muhammad, daga nesa, ba ƙauye ne, wai ya taho ya hango Annabi daga nesa, amma ba zai iya haƙuri ya ƙara so wa Annabi magana ba. Ya Muhammad, Annabi ya ce ya a Arabi, aka yi masa irin abin da ya yi don a sauƙaƙa masa rai. Akwai asar amma yana da ɗan rauni. Wani mutumin ƙauye ya zo yana ganin Annabi, saboda kwarjini da haiba sai irtaddat fara'isuhu, sai duk fara'is ɗinsa, gabansa sai suka haurawa saboda kwarjini da ƙima da haiba. Annabi da ya tashi sai ya ce masa ya akhal arab, ya kai ɗan uwana, ɗan uwana musulmi, ga ka mazaunin ƙauye. Sai Annabi ya ce hanwin alaik, to ka ɗan sauƙaƙa wa kanka mana, inni lastu bi malik, Ni ba sarki ba ne wanda zai zalunce ka ko wanda zai amfani da mulkinsa ya kaskantar da matsayinka. Inni lastu bi malik, ni ba basarake ba ne. Kwantar da hankalinka. Ka gani da kake gani dan gidan wata mata ne da in ta samu gurasa da maɗi ma ci take. Annabi ya kwantar masa da hankali. Haka ɗabi'arsa kuma ta gudana. Duk wanda yake kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya zo zai tafi, duk sharrinsa to alkhairi zai faɗa kuma akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baya faɗar wani abu. Shi yasa ƙarshen tika tika tik Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi mai uswatun hasana. Ba ku da wani wanda Allah ya yarda ku bi shi sau da ƙafa sai Annabi Muhammad. Ya ce laqad haƙiƙa kana ya kasance lakum a gare ku, ku musulman duniya gaba ɗaya, duk wanda yake so ya zama ya kalli wanda zai kwaikwayi halayyarsa, to Allah ya ce Annabi Muhammad na sa muku shine zai zama madubin ku. Ba yanda za a yi ka ba Annabi ka taɓe, ba zai taɓa yiwa ba. Duk in ka ba Annabi akan kowace sunna nasara za ka, in kuma ka saba masa sai ka taɓe. Shi sa da kansa annabin ya ce dukkanin al'ummata za su shiga aljanna sai wanda yake. Aka ce waye zai kiyama aikin Allah? Ya ce wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wanda ya saba min ya tafi wuta. To ƙarshen shari'a kenan ka ba Annabi Muhammad. In tuti'uhu, Allah ya ce me? Tahtadu. In dai kun ba Annabi kun shirya. Allah ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasul, sai ya ce me? La'allakum turhamun. Wanda ma yake neman rahama, Allah ya ce ba Annabi Muhammad. A wani guri ma ya wata magana mai girma, ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. In da gaske kuna son Allah ba ƙarya kuke ba, Allah ya ce to ku bi manzon Allah sau da ƙafa. Ku bi shi kawai sau da ƙafa. Ku bi shi sau da ƙafa. Shi yasa kullun ina kira ga du'at da masu karantarwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ba a hankali akan abin da ya shafe shi. Kada mu dinga karambani, kada mu dinga gaggawa, ba mu bi abubuwa mun yi tadqiqin masail ba wajen yin magana akan abin da ya shafi Annabi. Mu ba a hankali. Bangaren janibin Annabi ba abun wasa ba ne. Kaga yanzu idan ka saurari abin da nake faɗa, yawun Annabi ba irin nawa ba ne, ba irin na malaminka ba ne, ba irin na babanka ba ne, ba irin na babarka ba ne. Yawun Annabi ya fi ni, ya fi babanka, ya fi baban babanka, ya fi kakanka, ya fi duk wanda yake danginku. Dan wannan yawun daga jikin Annabi yake. Muawiya, Allah ya ƙara masa yadda, faratan Annabi ya riƙe, ya ce idan na mutu ku saka min su akan idona da wata rigar Annabi. Ya ce na tabbata Allah ba zai mun azaba ba, ina tabarruki neman albarka da farcen manzan Allah. Farshe na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sahabin da ya riƙe sandar Annabi, ya ce in ya mutu a haɗa shi da ita a kabari a binne shi, domin yana neman tabarruki albarka cewa Allah ya san yana ganin darajar wannan sandar. Kaga a nan me ya kamata ka gane? Ashe da yanzu Annabi yana tafiya akan hanya, akan hanya ya ga wata bishiya a ƙofar gidanku, da bishiyar ku ce da kuke da iko da ita, amma yanzu sai Annabi ya karye wannan bishiyar ya yi asuwaki. To da wannan asuwakin da wannan bishiyar fa sun ɗaukaka, sun fa yi daraja yanzu, sai kuma an bi su a hankali. Yanzu tunda ta shafi Annabi, Annabi ya yi alaka da ita, dole fa sai mun ba a sannu, dole kuma sai mun girmama ta yanzu. Ina ba ta an bayyance wannan. Ka ba za mu yi jahilci na 'yan ɗariƙa mu bauta wa bishiyar ba, don ba a bar bauta ba ce ba. Kun bayyance ni da kyau? Ba za mu yi jahilci yanzu kamar yadda wasu jahilai suke cewa ya takalmi, ya takalmi, wannan mushrikai ne, jahilai ne. Ina ba ta bayyance wannan. Yanzu misali Ka'aba, ginin Ka'aba, ɗakin Ka'aba, ɗakin waye? Ba ya ce falyabudu rabba hazal bait. Allah ya yi idafar wannan ɗakin zuwa gawa shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi, shi kansa Allah tabaraka wa ta'ala. To amma Allah kake bautawa ko ɗakin? Duk duniya akwai wani ɗaki da ya kai Ka'aba daraja? Akwai ko babu? Babu. Allah ya ce ka bautawa ubangijin wannan gidan, kenan ba gidan ba. Yanzu idan mun je ɗakin muke fuskanta shine alƙibla mai bauta, amma wa muke bautawa? Allah muke bautawa. Ba wanda muke bautawa sai wa? Allah. Ɗakin ba za a bauta masa ba. Amma ba kar ka manta, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka barka. Ƙarshen kuma albarka. Kayan Allah ne.
Annabawa, malaman tarihi irin su a Ibn Kathir a Bidaya wa Nihaya da wasu daga cikin malamai sun rubuta cewa duk kusan annabawan nan ma babu wanda bai jaddada wannan ginin ba. Suna ganin anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falme falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Daka Allah ake bauta ba waninsa ba. Wannan wauta ne. Karka ce wai soyayyar annabi ce kuma ka zo kai shirka. Allah ba annabin ba zai so ka ba, ba zai kaunace ka ba. Dan mun tabbatar dai duk yanda za mu yi magana mun san darajar annabi ta fi darajar komai. To wani ya zo zai masa sujjada, annabi ya ce a'a saurara, atattakhizuni lillahi nid, so kake ka haɗa ni da Allah mu zama kishiya? Allah ba zai taɓa yadda da haka ba. Ina ba ta bayyance wannan. Da haka kada jahilci ya ɗauke ka kuma ka ce takalman annabi ya fi annabi Isa, ya fi annabi Ibrahim, ka yi hauka. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Takalman annabi bai fi annabin Allah ba, bai fi ko da annabin da ba mursali ba, saboda darajar annabawan ta bi kuma a kalle su a matsayin takalmi. Ina ba ta bayyance wannan. Kenan faɗin haka jahilci ne, faɗin haka jahilci ne. A aƙidar mu ta musulunci, ka ɗauko takalmi ka ce ya fi annabi daga cikin annabawan Allah, wannan fa mutlaƙan kafirci ne. Ina ba ta fahimci wannan. Amma ni da kai mu in za mu yi wa kanmu adalci, mu faɗi gaskiya, mu faɗi tsakaninmu da Allah, akwai wani abu duk duniya da za mu so sama da kayan annabi? Yanzu yau a ce za a bani wannan takalmin, ni wannan takalmin a bani shi, a ce duk abin da na mallaka duka ba in bayar, wallahi tallahi sai na yi godiya, sai na yi godiya. Idan har a matsayin Mu'awiya na sahabi, akwai fa sahabin da ya zo ya ga annabi ya sa wasu kaya sun masa kyau, kawai ya tare annabi ya ce, annabi ina so ka bani wannan rigar. Sai da na Umar bai ji daɗi ba, ran shi ya ɓaci, ya ce kana ganin rigar nan ta yi wa annabi kyau kuma annabi yana santa, amma saboda ka san cewa ba zai hana ka ba sai ka tambaye shi. Annabi shi kuma bai ji daɗin wannan magana ta Sayyidina Umar ba. Kuma shi ba annabi ba a taɓa tambayarsa ya ce a'a ba. Haka aka ciro wannan kayan aka bashi. Shi kuma mutumin sai ya faɗi uzurinsa, ya ce ni ma wannan rigar fa ba na karɓe ta ba ne dan isa, albarkar ta taɓa jikin annabi nake nema, so nake in na mutu a kuɗin dine ni da ita abin ne na san Allah zai mun afuwa. Daka babu maganar wasa. Daka wannan ne zai nuna maka matsayin matayen annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'anda su matayensa ne na aure, wanda zai zauna zaman rayuwar aure da su, su kuma wacce iriyar daraja Allah ya ba su. Kaga ashe mutum in ba kidagumi ba ne, shi'a ta dukunkune mata tunani ta sa duhu, bai kamata ya zagi matan annabi ba. Idan muna magana albarka, ai mutum ko gaisawa ya da annabi ka san akwai magana sabuwa. Gaisawa wannan kawai ka yi da annabi ai an sallame ka. Ni yanzu na gaisa da annabi wallahi sai kun biya ni za ku gaisa da ni. Ai kawai sai dai yanzu a ƙofar gida, to ni fa annabi ya gaisa da ni, wa yake ko miliyan ɗaya ɗaya. Na rantse ma da Allah ko miliyan 100 ka sa wani zai bayar da zo ya gaisa da kai. Musamman a nan Kano, garin masoya annabi ne Kano. Tsari kawai mutane suke buƙata. Da haka kada ya zamanto so da muke wa annabi ya sa mu kalli wasu asar ɗinsa mu je mu yi shirka, wannan kuskure ne. Kar kuma mu zo mu dinga ganganci akan asar ɗin annabi, mu nuna mu ƙoƙarin nuna wannan abubuwan kamar ba su da kima, shi ma babban kuskure ne. Dole sai ka tsaya ka yi bayani, ka tantance wa mutane kimar da take cikin abin da ya shafi ya taɓa annabi. Misali daga cikin misalai, akwai sahabin annabi fada, annabi kawai kewaye bishiya ya haka, shi ma yana zuwa sai duk sanda ya zo sai ya kewaye bishiyar kawai. Me ya dalili? Ya ce Allah ban sani ba, annabi da ya kewaya ni ma na kewaya. Akwai inda annabi ya je tsugunna ya fitsari, wani sahabi in dai ya biyo gurin kawai, Ibnu Umar ne, sai ya zage zariyarsa ya yi fitsari a gurin. Aka ce me yasa? Ya ce kawai annabi ya yi fitsari a nan, ni ma na yi a nan. Akwai inda sai da na Ali ya je ya tsaya kawai sai aka ga yana murmushi. Aka ce me yasa? Ya ce wata ran na ga annabi ya tsaya daidai nan ya yi murmushi, Ban tambaye shi me yasa ba, amma tun da yayi ni ma yau na tsaya na yi murmushi, ai ya tsaya a gurin. Kun gane? Kun fahimta kuwa? To da ka babu maganar wasa a wannan janibin. Duk in an ce ma wannan abin ya shafi annabi, to sai ake taka tsantsan. Yanzu 'ya'yan annabi daidai suke da 'ya'yan ragowar mutane? Cewa yake fa faɗi ma tsoka ce daga gare ni, yuribuni ma rabaha wa yu'dhini ma azaha. Yace duk abin da yake damunta yana damuna, abin da yake damunta zai dami, abin da ya bakanta mata zai bakanta min. Sai ya gaya ma mecece tsokarsa ce, daga jikinsa aka cire shi, aka cire ta, aka samar da ita. Kaga kenan wannan ba daidai take da 'ya'yan ragowar mutane ba. Yana daga cikin fiƙihun da ya sa ma ko kishiya ba a yi mata ba. Wasu malaman suka ce, ah, to yaya sai da na Ali bai ƙara aure ba, bai mata kishiya ba? Aka ce akwai hikima. Menene hikimar? Aka ce hikimar a fili take, ba ɓoye take ba. Yanzu idan yanzu na Fatima tana zaune, ka san bambancin ta kenan, ka gane duk abin da aka ce kayan annabi ne yana da bambanci da ba na annabin ba. Yanzu in aka ƙaro mata kishiya, Fatima mutum ce, ko ba ka ba ne? Za a iya fusata ta, za ta iya ɓacin rai. Sai saɓani ya shiga tsakaninta da kishiyar, sai wannan kishiyar tsautsayi ya sa ta fusata ta zage ta. Me hukuncin kishiyar yanzu? Kun gano yanzu? Saboda babanta ba daidai yake da babanta ba. Tsautsayi yana sawa ta zage ta, ya zama mai hukunci yanzu akan waccan? Sai dai kuma a fita da ita a yanka kanta. Kaga ba ma magana kishin tukunna. Amma idan aka auri 'yata, kai ma aka auri 'yarka, su casu, su zambe, su kutufo, ko ba ka ba ne ba? Sai dai a je kawai a sanya za a warware, ba wacce za a ce a wani hukunci. To wannan zai nuna maka cewa matsayin annabi a wannan duniyar da wanda lahira da za kai, wallahi har yanzu ma mutane ba su san waye annabi ba sai an je lahira. In kuna so ku ga haƙiƙanin waye annabi, to mu je lahira. A ranar da Allah ya fushi, Allah zai ƙi kula kowa. A duk halittun nan na Allah, manyan annabawan nan fa za a je a same su. To jama'a, abubuwa sun yawa, hadisi ne ingantacce. Sai a je a ɗunguma, a je a samu annabawan Allah ɗaya bayan ɗaya. To ga yanayi, a je a samu Allah, a yi masa magana, a sassauta, a yi haƙuri, a ba Allah haƙuri. Duk annabin da za a je zai ce ba zan iya ba. Wannan ba wanda zai isa, har sai an dangana ga Annabi Isa, in ban manta ba, sai Annabi Isa zai ce ba wanda yake, ko Annabi Ibrahim, ba wanda yau zai iya wa Allah magana sai mutum ɗaya rak a cikinmu, shine Muhammadun Rasulullah. Shi kaɗai ne yau ya isa ya je ya samu Allah ya bashi haƙuri, kuma Allah zai haƙura. Muna zuwa za mu je mu samu Annabi Muhammad, muna gaya masa damuwarsa, sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ni ne mai wannan matsayin, ni ne mai wannan matsayin, ni ne mai wannan matsayin. Allah ya masa wannan alƙawarin. Ba ku san wani abu da zaka san cewa Annabi Muhammad yana son mu sama da yanda yake son kansa, yana son ka sama da yanda kai kake son kanka. Kuma duk wani annabi Allah ya bashi addu'a ɗaya da zai roƙa a biya masa tun a nan duniya. Annabi Musa an bashi, Annabi Nuhu an bashi, kowa an bashi. Malamai suna istinbadi, ba hadisi ba ne, amma istinbadi ne malamai suke sai su ilhaƙin, suna ganin kowane annabi wannan addu'ar ita ce ya roƙa ya samu wannan. Kama Annabi Nuhu, kaga ya ce inni da'autu qaumi laylan, ba su kuma amsa wannan addu'a ba, ba a saurare shi, ya ce falam yazidhum du'a'iya illa firara, ya ce ɗan kaɗan ne suka amsa roƙona. Da Annabi Nuhu ya fusata, ya fusata, ya ce rabbi la tadhar anil ardi minal kafirin dayyara. Aka ce wannan ita ce addu'arsa guda ɗaya. Ya ce Allah kar ka ba kowa a ban ƙasa in dai kafiri ne, Allah kawai ka gama da shi, na gaji ba zan iya musu ba, 'yan bala'i. To ya je da an ce a tarihin da'awar duniya an ce ba a taɓa ganin kamar Annabi Nuhu ba. Zuwa yake gida gida fa yake kwankwasa mutum, kwankwankwan, sai ka fito, ya ce ka musulunta mana, ka bauta waye, ka ji tsoron Allah. Da daddare sai su kwaɗe shi da rana ya suma, da yamma ya farfado sai kuma ya ci gaba. Da daddare inni da'autu qaumi laylan wa nahara. Da daddare ma sai ya je ya buga ƙofa, in ka fito ce wallahi Nuhu ne, da'awa na zo maka, kar ka tafi a kafiri, ka musulunta. Amma matarsa ma bata bi shi ba, ɗansa ma bai bi shi ba.
Da kansa Allah ya faɗa, ya ce ba wanda suka ba annabi Nuhu sai ‘yan kaɗan. Da haka da ya gaji ya gaji abin ya kuma shekara 900 da wani da hamsin zunzurutun kawai wa'azi. Shekara 900 ba da hamsin kawai wa'azi ake, kuma mutane sun ƙi. Kawai da ya fusata ya koma gefe ya ce rabbi la tazar anil ardi min al kafirina, ai Allah kaka ba kowa da kai ƙarshe ma ya ce kai Allah haƙƙayensu da kai in yalidu illa fajiran, ya ce Allah in ma ka bar wasu ɗan burbushi ko iri da za su ci gaba da haihuwa, abin ma da za su haifan kafiri ne mai mugun kafirci, Allah tsinannu ne, kashe su kawai. Shi ne Allah ya turo, ya amsa addu'a sai ya turo mai ruwan tufa na aka gama da mutanen nasa gaba ɗaya. Kawai ya hau, ya bunayyar kan ma'ana, ɗana zo mu hau wannan kwale-kwalen ko matsira. Ya ce a'a, ya ce na gano dutse gashi can, fa'awa ila mai jabalin, ya ce ya asimuni min alma, zai tsayartar da ni da wannan ruwan tufanan da Allah zaka. Sai annabi Nuhu ya ce masa la asimal yau, yau ba matsira, sai dai ka koma ga Allah shi kadai, in ka tafi ka halaka. Amma da yake halakakken ne ya tafi kuma ya halaka. Annabi Nuhu ya hauji kwale-kwalensa ya tsira, ya gudu, ya ƙyale su, kuma Allah ya halakar da mutanen garin gaba ɗaya. Kaga yayi addu'a sa an gama da ita tun a duniya. Ina ba ta bayyana wannan. Annabi Musa ma tun a nan duniya shi ma yayi tasa, duk annabawa a nan duniya suka roki tasu ta wuce. Sai annabi ya ce ni ban roki ta ba, na riƙe na ɓoye ta na addana ta, sai na je lahira zan roki Allah ya bani tawa, a nan sai ta fi muku amfani. Ka duba fikirar annabi, ka duba ƙaunar da annabi yake wannan al'ummar. Ya ce duk annaba sun roƙi tasu, ya ce amma ni na ƙi. Duk gomu an buga an buga, ya ce ina riƙe da ita, na yi muku tattalinta da adaninta, sai mun jera na gobe kiyama lokacin da ake cikin tsananin wuya zan ce wa Allah ummati ummati ummati. Allah ni kawai wannan addu'ar tawa yau kai mun alƙawari to ta zama akan al'ummata za ta fada, ya zama ba wanda za su shiga aljanna sama da al'ummata, a kuma amfani da wannan addu'ar tawa. To da haka a wannan ranar da Allah ya fishi da mun samu annabi mun gaya masa, sai ya tafi gaban Allah, sai ya faɗi, sai ya yi sujjada, sai ya fashe da kuka. Manzo Allah ya ce sai in ziga Allah, ya ce in yi masa wani kirari da nima sai a lokacin za a kimsa min kirarin da zan yi wa Allah ɗin, in ziga shi. To nan ne fa Allah sai ya tausaya wa annabi, banda shi ba wanda za a ji tausayi. Allah zai ce ya Muhammad irfa ra'sak, ya kai Muhammad dago kanka sama, sal roƙi duk abin da kake so, tuta Allah ni Ubangijinka ne ma alƙawari, kai annabi Muhammad yau za a baka. Wallahi tallahi yana ɗagowa farkon abin da zai ce ummati ummati ummati, Allah al'ummata kawai, al'ummata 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 al'ummata. Shine fa miftahul janna. Aljannan nan ba za a taɓa buɗe ta ba sai annabi ya je ya kwankwasa. Mala'iku za su ce dama Allah ya gaya mana banda kai kar mu buɗe kowa, sai ka shiga wani zai shiga. Amma a haka saboda tausayin annabi wani sahabi ya zo ya ce ku duba fa girman annabi. Ya dan wannan bayanin na san za ku iya gano cewa ka shiga aljanna ka mai kwataka da annabi kenan ba karamar magana ba ce. Amma wani sahabi da wayo da dubara, ka san sahabbai suna da wata ƴar gaba da suke jira annabi ya yi magana sai su makale mata, irin su Okasha sun ji. Okasha kawai da ya ga annabi ya ce akwai mutane 70,000 da za su shiga aljanna, babu hisabi, babu azaba, babu tambaya, kawai ana tashin alkiyama cewa za a yi da wane da wane ku wuce ku tafi aljanna. Okasha ya ce ya ma'aikin Allah ka sani a cikin su mana. Annabi ya ce to Okasha kana cikin su, an rubuta. Kana ciki kawai an rubuta ka Okasha za ka wuce, ba hisabi, ba tambaya, ba abin da za a yi, free gate. Sai wani a gurin ashe mai dan munafiki munafiki ne haka, sai ya ce wa ana ya ce kai sabaka ka biha Okasha. Aka ce Okasha ya riga ka. Wasu malamai suka ce mutum ne mai mart, yana da wani ciwo, shi yasa ba a yi, wasu suka faɗa ka sun haka. Biyu kenan. To amma tare da haka ka auna ka gani, shine muftahul janna, mabudin aljanna din gaba ɗaya. Amma bai yadda a iya abin da yake so wani daga cikin al'ummarsa a ce wuta zai je ba. To makotaka da annabi aljanna ya kuke ganin ta tsakani da Allah? To shine wani sahabi sai amfani da wannan gabar, sai ce ya manzo Allah, ni wata alfarma na zo roƙa. Ya ce me ka zo roƙa? Ya ce kawai ni Muraqabarka ina so a ce ni makocinka ne a gidan aljanna, kawai abin da nake so. Ni wallahi a duk sahabbai na daɗe ban game wayan wannan ba. Ni dai na daɗe in ina muraja'ar wannan hadisin ce kai wannan mutum na so in gan shi, amma wayansa yayyawa. Saboda to misali idan za ka makotaka da annabi aljanna, matsayin fa ba kankani ba ne, ba ƙaramin matsayi ba ne. Da haka da ya tambayi annabi, annabi ya ce awa gaira zalik, kai mai tambaya ka nemi wani abu mana, wannan ba wannan ba dai. Wannan mutum ya sake cewa ya ma'aikin Allah, gurin ka fa na zo, wannan nake so. Kai Allah ne ya san dalilin da ban zo a zamanin sahabbai ba, Allah kadai shi ya sani wallahi. Allah kuwa. Kai Allah mun tuba, Allah mun tuba, matsayin mu ne bai kai ba. Amma da na zo lokacin annabi za a sha mamaki wallahi tallahi. Kuma Allah ya taimake ka dama ka zo a ɓangaren masu imani. Haba wa haba, ai abin da zan tambaya ba kowa ne ya isa ya tambaye shi wallahi wallahi. Haba, ai kar ka yadda a ce annabi ma ya taka guri baka taka ba. Wannan mutum ya ce annabi abin da nake so kenan. Annabi ya sake ce masa kai bawan Allah, awa gaira zalik, ba za ka tambayi wani abu ba sai wannan, wannan da girma fa ka tambayi wani abu. Ya ce ya ma'aikin Allah, gunka fa na zo. Shi ya san waye annabi a wajen Allah. Ce gurin ka dai na zo, wannan din nake so, ni gaskiya ba na son wani abu banda wannan, shi na ji ina so. Annabi ya ce to gaskiya zan taya ka da roƙon Allah saboda girman matsayin. Ya ce kai kuma ka taya ni da yawan sujjada a gaban Allah, ka yawaita sujjada kai ma kana gaya wa Allah, ni ma kuma zan taya ka saboda girman matsayin sai an rarrashi Allah da yawa. Inda wannan matsayin ba girmansa ya kai girma ba jama'a, kun san nan take annabi zai ce shikenan je ka, amma ya ce sai ka taimake ni da yawan me. To kuma nan ne in kana da hankali zaka dawo ka ga waiwaye sayyidina Abubakar. Da Allah ya ce mutum biyun da suke cikin kogo Allah shine na ukunsu. Annabi ya ce masa inna Allah la tahzan inna Allah ma'ana. Kuma ya zamanto annabi bai da waziri daga annabi da aka yayi wafati sai wa sayyidina Abubakar. Kai waye sayyidina Abubakar? Ka je kai nazari. Har da wani zai zagi sayyidina Abubakar saboda tabewa. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa ataina Isa bana Maryam al-bayyinat. Allah ya ce mun ba wa annabi Isa ibna Maryam ko dan Maryam. Dalilin da yasa aka ce masa ibna Maryam, dan Maryam, saboda baya da uba, kuma shi ba shege ba ne. Baban ne kawai Allah ya halitta, ya ga dama ya halicce shi ba uba, dan Allah ya nuna huwa khallaqul alim. Nan gwaninta ne da haɗuwa. Shi Allah da kuke gani in yana abinsa sai shi. Yanzu waye baban annabi Adam? Wace babarsa? Kuma Adam ne, bashar ne, Abul bashar ne. Ina ba ta bayyanta. Yanzu kaga Allah da ƙwarewarsa yayi annabi Adam ba uwa ba mai ba uwa. Duk duniya annabi Adam shi ba da baba kuma ba da baba, kawai sunansa Adamu.